Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, kamar yadda kuka sani, yau mun tashi da sahe ko tun jiya da dare na cewa an kama ɗaya daga cikin yara kannanmu Mikiya. Na farko muna kira da waɗanda sun kasa an kai wannan kamun na su tsoron Allah. Libya sun sani ƙasa ce wadda ba ma kasa an ka kama ɗan uwanka ba ma, yana cikin tashin hankali, yana cikin fargaba da sauransu. To su sani duk abin da ya samu wannan yaron, duk abin da ya same shi, mu fa in su waɗanda suke Libya ɗin kun fi ƙarfin su, wala ba ku fi ƙarfin Allah ba, kuma ba ku fi ƙarfin mu ba. Mu duk abin da kuke takama da shi iya cikin jaziratul Libya ne, cikin gari ne na ƙasar Libya. Nijar ƙasar mu akwai doka, za mu ɗauka ƙara. Duk abin da kun kasan kun mishi, wallahi kuma za a muku. Na biyu kuma, kira na biyu shine ita safara ta Libya, ambassade na Libya na suma sai très bien, ba za mu ce ba su yin abin da ya dace ba, amma wagga matsala ɗin in ba su ɗauki mataki a kanta ba, 'yan Nijar suka fara ɗaukan mataki na karan kansu a Libya na su sa a kama ɗan uwansu, to wallahi sun buɗe wata ƙofa ne babba wadda za ta sawa a cutar da mutane. Kenan yana nufin cewa gobe in wani ɗan Nijar ne ya mini laifi, ina da 'yan kuɗi na, sai in kira Libya ko in kira waɗansu takara ko wani abu, a ta ɗauke shi, a ta yi mishi wulaƙancin da aka ga dama. Wannan ƙofa ce wadda in aka buɗa ta, ƙannanmu da 'yan uwanmu da suke a Libya, ba ma a Libya ba ma, abus de pouvoir kowace ƙasa ce, in ba irin ƙasashen gaba na Turai waɗanda an ka ci gaba, babu abun da ka iya ma mutum, dole ka kai doka a kan shi, a ɗauki doka. To irin ƙasashe waɗanda babu doka kamar irin su Libya, su Algeria da sauransu, waɗanda mutum yana da ɗan mawakin shi ko yana da connaissance kin shi, va l'utiliser dan saboda ya ga ya cimma ma burin shi akan ɗan uwan shi, wanda kuma ba daidai ba ne ba, fi sabilillah ba daidai ba ne ba. Donc muna kira da gaggawa, free Mikiya, a saki Mikiya, a saki Mikiya. Kuma wannan yaron ku sani, kuma muna ƙara jaddadawa, duk abin da ya same shi, wallahi ku sani idanunmu na bisa kai gare ku, kuma wallahi mu ma za mu ɗauki ƙwaƙwaran mataki akan duk wanda ya sa hannu na wajen kama wannan yaron. Allah ya samu dace. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bidiyo cikin gaugawa. Ina tashi yanzu na shiga TikTok, sai na ga wai labarin an ce wai a Libi wani ya sa an kama General Mikiya. Kuma Mikiya in ya san gaskiya yana hitawa ya tona asirin mutane. Ta ya ne muna cikin kokowa, muna cikin faman cewa a daina cin zarafin ɗan Nijar a ƙasashen waje, kawai sai mu tashi mu ga yanzu gashi nan an kama wani a Libi? To kira ga ku duka ɗan Libi, ku duka ɗan Libi, yau le 23 juillet ko ranar 23 ga wannan wata na juillet, yanzu yanzu nan duka wanda zai iya zuwa safara yanzu ta Libi, ku tashi ku tai. Duka wanda zai iya, ba bugo ba zagi, ba ku kare komi, ba ku zagin kowa. Ku je ku nemi shi Commissaire Abdulaziz, ku je ku nemi shi Consul Mukhtar, su hito su yi magana a hiddo muku da Mikiya. Wanda suka sa aka kama Mikiya, sai an hiddo shi ma haƙƙin Mikiya daga gare su, kuma su ma sai an ɗauki musu mataki. Ba ruwanku da komisariyan da aka kama Mikiya. Duka kira ne yanzu yanzu nan ga duka ɗan Libi wanda zai iya, ku tashi ku tahi safara. To yanzu ku tashi dubunnan ku, ɗaruruwan ku, ku je a tsare safara, kar ku bar safara nan sai Mikiya ya hito daga inda yake, sai safara sun hito daga biran su masu climatiseur kenan, sun tahi sun hito da Mikiya, sannan kuma a yi shari'a tsakanin shi da wanda ya sa ya kama shi. Wannan matsala ce da muke fama da ita na cewa ban mu da responsible daga ma ministère kina na affaires étrangères. Sannan kuma kowace safara, kowane mutum ma da yake ƙasashen waje yana iya cin zarafin ɗan Nijar. Abu ne ya kamata ya tsaya. Yanzu yanzu 'yan Libi duk inda kuke, ku tashi ku tayi safara, ku tsaya a wurin sai an hido da Mikiya insha Allah. Allah ya ba ku sa'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina son a yi min partagen bidiyon ga, ai liking bidiyon ga da Allah da Annabi. Bidiyo ne wanda za mu yi akan 'yan Libya spécialement. To yau da safe mun tashi da jin labarin cewa wani bawan Allah, wani ɗan Niger, wanda na san sunan shi, bana buƙatar gayin sunan shi. Na san sunan shi, an ce ya kai ƙarar wani yaro da ake cewa Mikiya, ya kai ƙarar Mikiya a commissariat ta Libya kuma an kama shi. To an ce dai in hannu ya dai sai mai shi. Na farko dai abin da nake so in faɗi, wannan bawan Allah bai yi aikin shi ba. Me yasa na ce bai yi aikin shi ba? An ce in ma ya manta, mai ɗa ba zai manta ba. Ya kamata bawan Allah nan kuma ku yi tuni Da irin barazanar da kuka wa yaron nan. Kun yi barazana, kun yi ma yaron nan barazana kashi kashi, har barazana ta kisa kun ma yaron nan. Akwai audio ga mutane, akwai su gare shi, akwai su ga mutane da yawa. Kuma ba wannan yaron ba, da ire-iren waɗannan yaran da kuka yi ma wannan barazanar ta kiran mutum, "Kana ina? A'a, muna son ka gaya mana inda kake." Kaga barazana ce ta kisa. Akwai kun yi ma yara da yawa irin waɗannan, akwai bidiyo nan gare su aje, suna da audio irin waɗannan aje. Wannan shi ake cewa barazana ta kisa na farko. Kuma wanga da kuka yi shi kuma kun yi abus de pouvoir. Yau a yanda ka yi, ba na magana da doka yadda ta ce ba, ina magana da yadda Libya take ciki. Yadda Libya take ciki yau, bai kamata a ce ka kai ƙarar ɗan uwanka wurin ikon Libya ba. Da za ka yi wannan, da za ku yi adalci tsakaninku, da za ku wa junanku adalci, za ka kiran wannan yaron, ka kira Haut Conseil, ka kira Safara, sai ku zo ku zamna tsakaninku, ka ga irin matsalolin da ke tsakaninka da wannan yaron. Paske kamar yadda ma mutane ke gai, suna ganin cewa wannan matsalar ba tsakaninka da yaron take ba, tsakanin yaron nan da ƙananka take. To kai kuma kai yalla kai unhwani da wannan dama ta cewa shi zan yaron ƙananka bai da cikakken takardun da ka iya kan wannan ƙara a commissariat ta Libya. Kai kuma kai unhwani da kana da cikakken takardu wanda kana iya kai shi ƙara ko ina, sai ka aikata wannan dama ka kai yaron ƙara a commissariat ta Libya. To wannan shine abus de pouvoir, ka ɗauki doka ga hannunka. Matsayinka na ɗan Nijar mazamni wata ƙasa babba irinka, ya kamata a ci yau ka kira yaron nan Safara ko ka kira shi Haut Conseil. Na farko dai bai kamata ma ka tsallake Haut Conseil ba, dan ba abin da Haut Conseil ya misali za ta yi ba da sanin Haut Conseil ba. A gaskiyance duk abin za su yi ba na diplomasiya ba, na zamantakewar ku na 'yan Nijar, sai an gama da Haut Conseil. Can tsakanin su diplomasiya suna yi da Libya, amma dai na tsakanin ku 'yan Nijar kowane rikici ne sai an gama da Haut Conseil. Kenan sai ku kira, ku haɗa, ku zamna, ku tattauna, ku gyara tsakaninku. Amma wannan da kai baka yi kirkin, baka yi mai adalci ba, saboda yaron adadi a ci yayi ƙara kutun warko, amma bai yi ƙara ku ba shi. Saboda duk wanda kai ma me yake kai appel, kana tambaya ta, kana mai barazana ta kisa, ya ƙyale ka. Amma kai ka ga wurin cewa kai kuma dan ya hito ya rama zagi ko ya zage ka, kai kuma ka kai shi ƙara. Kaga yau inda adda doka ne irin Libya, inda Libya mai ƙasa ce mai doka, ba yadda take a halin yanzu ba, da idan yaron ne mai da ƙara, kai ma sai ya liƙe ka. To ba mu addu'a haka nan, muna addu'a wannan rikicin ya tsaya nan tsakaninku, Allah ya tsaya da shi nan. Kuma wannan yaron muna mai addu'a ubangijin Allah ya hiddo da shi lafiya. Amma abin da kuka yi ma yaron ba ku mishi adalci ba, ba ku mai adalci ba. Dan yau kai da ka kai shi wurin da ka kai shi nan, baka isa ka ce a tsaya bakin haka ko ai mai kaza, ai mai kaza ba. A'a, ko ku yanzu lallashi ne za ku yi, kai yadda Libya take ciki. Kuma ka sani yau duk abin da ya faru ga wannan yaron kai ne responsible, saboda kaga na farko dai akwai barazanar kisa da tsakaninku. Sannan Allah ya tsare, Allah ya kare, a ce yau wurin ga da kuma kai shi wani abu ya faru ga yaron nan, ka kai ne responsible. Magana za ta hito da inda ka santa ta ji inda baka so. Kaga na farko irin wannan abubuwan ake gudu. Yau Allah ya tsare, a ce yaron nan yayi ma hukumar nan wata magana wadda bata yi musu daɗi ba, suka bi shi da bugu har suka kashe shi, kai ne responsible. Kai ma kaka kake gani, kana ganin zaka saura, kai ma ba za ka je kwaso ba. To waɗannan abubuwan suna adadai mu kiyaye. Amma idan ka tsaya tsakaninku Nigerian, ka kirai Haut Conseil da a Safara, sai ku haɗa a shirya wannan matsalar ta tsaya tsakaninku. Kuma mai yiwuwa ce yaron ko menene an hagaya mai gaskiya sai ya bari. Kuma da yake ba mu iya gane kai ma mai gaskiya ne akan yaron, saboda sana'ar da kuke yi sana'a ce wadda wanga ya hito ya zage ku, wanga ya hito ya zage ku, wanga ya hito ya zage ku akan ta. Ba mu iya gane cewa ku ke da gaskiya akan su, saboda duk abin da ka kai sai ka yi hankurin zagi. In dai ka ce za ka irin wannan, to sai ka yi hankurin zagi, za ka shugabancin mutane sai ka yi hankurin zagi. Amma idan ka ce ba za ka yi ba, kai ma wata ran haka za ta faru gare ka. Allah ya tsare. Muna kira gare ku, ku gyara. 'Yan Libya, ku gyara zaman ku, amma ba ku yi ma wannan yaron adalci ba. Za mu gaya muku gaskiya. Kaga na farko za ku gwada ma bayan ku yadda za a yi, saboda duk wani wanda ke da takardu yanzu kun gwada mai cewa ga yadda yake iya yi. Kuma kun sani Libya ƙasa ce wadda matasa sun yi ko ina yawa waɗanda ba su da takardu. Kenan ba ku yi aikin ku ba, ba ku yi kamata ku matsayin ku na mayya ku gwada ma baya wani hanya ba ta cin mutunci ba. Assalamu alaikum.
Magana ta gaskiya, a wannan babi in muka ja bakinmu muka yi shiru, ba mu yi ma bawa Allah na adalci ba. Mikiya. Magana ta gaskiya, tsakanin 'yan Libya kai da duk wani ma ɗan Nijar, saboda yau Mikiya duk wani abu da za ka gani ya shiga ciki, wani hatsarin da za ka gani yana iya hawa kowace riski game da ƙasar shi. Yana iya hawa kowace riski game da ƙasar shi. Kenan wannan na tabbatar mana wannan zalunci da an kai mai, ya kamata a ce mun fito mun nuna rashin goyon baya.
Duk wanda ya fito yana nuna muku a'a wai kafe hoton wane ba shine ba, ku zagi babashi. Na imani da Allah ku zagi ɗan cinan namu na hukina shi ma. Duk wanda zai fitowa ya ce muku a'a ai wannan abu ba shine ba me ba. Mikiya saboda ku ne 'yan Libya, matasa na cikin Libya, saboda ku ne an kama shi. Saboda Mikiya yau ba ka taɓa gani na ya fito yana wani abu a'a dan kan shi. Ni ban taɓa ji yana wata magana in ba a lokacin nan da ya ce zai buɗe YouTube ba. Kenan matasa, mu tashi mu nuna rashin jin daɗinmu da rashin goyon baya game da kamun nan da an kai ma Mikiya. Ai wannan al'amari in dai an gace game da wannan ne za a kama Mikiya, ba Mikiya ne kaɗai za a kama. Ga baki ɗayanmu ne ya kamata a tattaro mu a kama mu. Kuma Mikiya ba shi ya karzo man barata ya ce aka ba shi. Allah dai ya ara mai wata dama ne cikin social media wanda iye magana maganan shi ke tafiya nesa. Amma asali wanda sun ka ɗauko maganan ba su Mikiya ba ne. Asali wanda ya ɗauko maganan suna can sun koma bayan sun ja bakin su yi shiru. Kenan wannan shine abin duba. Kenan Mikiya zai ɓallowa ruwa. Babban dalilin da ni nike hangowa game da kamun nan da an kai mai Mikiya shine ana game da kiran nan da an kai mai, an ka ce mai ana kiran shi daga markaz ne ake kiran shi. An kai bincike an gaba shi ne ba, sai ya fuskanci wance ne ya hayya ya hayya akwai zalunci cikin harakarka, ka yi adalci. Mikiya ko babu komi kanin kana, ɗan jihar kana, ɗan komi naka ne, ɗan uwanka ne, kuma ɗan Nijar. Kenan a babi na adalci wannan ba adalci ba ne. Kuma duk wanda za ka fitowa ka ce za ka zuwa wani kwatamcen mai wannan ba shi ne muke so ba. Mikiya a sako mana Mikiya shine kawai lissafi. In kamu za a yi, ba Mikiya kaɗai ne za a kama, a kama duka a gama har da mu. Wannan shine lissafi kawai.
To fa, assalamu alaikum. Yanzu nan muke samun labarin cewa an kama Habibu Mikiya, wanda ya shahara wajen ba da rayuwar shi da kuma lokacin shi a duk lokacin da wani ya fito yana zagin Nijar ko kuma wani ya fito yana zagin 'yan Nijar. To Habibu Mikiya ya kai tsayin daka wajen cewa ya ga ya mai da wannan zagin ko da ta hanya ba ta daidaice ba. To a yau muke samun labarin cewa wannan bawan Allah an kama shi. Kuma waɗanda ake sa rai ko kuma 100% waɗanda suka sa aka kama shi 'yan Nijar ne, kusan ma 'yan yankin shi ne. Waɗanda Habibu shi ɗan yankin Filinge ne Gawo, su kuma da 'yan yankin Filinge jan ƙasa. Tsakanin wa da ƙane ne suka ƙulla wannan makirci suka kama shi. Dalilin da yasa aka ƙulla wannan makirci har aka haɗa shi da iko suka kama shi, ana wai suna zargin cewa yana zagin su ko abin da ya danganci haka, yana ɓata musu suna. Wanda duk wanda yake bibiyan social media ya san da cewa akwai kes, akwai tsama tsakanin Habibu da waɗannan rai biyu. Sannan kuma wagga maudu'a wanda ya fara ƙirƙiro ta shine Ali Tubali, shi ma Ali Tubali ɗan yankin Filinge ne, ma'ana duk faɗar ta cikin gida ce. To jama'a, kafin mu ci gaba da bayanin mu, ni Al-Amin Ali, ni ma ɗan yankin Filinge na. Ina kira ga duk wani masoyi na Mikiya, kai har maƙiyin shi. Wanga foto da ka ga na ɗora saman profile, kuma gashi na ɗora a nan saman wanga bidiyo. Ka je ka yi searching ɗin sunan Mikiya, ka yi capture ɗin wanga hoto, ka ɗora a saman profile ɗinka na 3 jours, kwana 3 kenan. Sannan saƙon da muke so duk wanda yake da alaƙa da waɗanga mutane ka tura musu don su jiya. Idan suna tunanin cewa sun yi minahicin da za su yi da makirci na kama aka kama Mikiya, to su sani in dan gudun zagi ne suke yi, to su yanzu ne zagi za a fara zagin su. In wai tunanin su na an zage su ne suka ɗauki wanga mataki, to zagin ba a ma fara ba. Sannan kuma mu kuma yanzu ne za mu shirin sa ƙafar wando guda da su in dai akan wanga ɓangare ne. Sannan magana na gaba zuwa kira gare ku wa da ƙane ku jiya. A duk lokacin da kuka yarda aka cutar da wannan bawan Allah, to billahi lazin Allah ba za mu taɓa bari ta sha ba. Wannan ƙasan ba ta da tsayayyen garanti na zaman lafiya. Idan kuka bari kuka yi sa hannu aka cutar da wannan bawan Allah Habibu, to za mu ɗauki mataki wanda ba kwa tunani. Za mu ɗauki mataki wanda ba kwa tunani. Kada ku manta mun san da cewa muna da ambassade safara kenan. Idan wutar bata isa kashewa ba safara, safara ta kasa kashe wannan wuta ne sai an ɗauka an haɗa da iko na ƙasar Libya. To menene amfanin ambassade ɗin da muke da ita wadda aka kawo mana a nan ta Nijar? Saboda ire-iren waɗanga abubuwa, saboda takardu, saboda duk wasu abubuwa da suka shahe mu 'yan Nijar. Amma saboda kuna buƙata a wulaƙantar da wannan bawan Allah kuka haɗa da iko. To ku sani muna sa ido, muna jira kuma muna kallo. A duk lokacin da muka samu labari cewa an wulaƙantar da Habibu Mikiya, to billahi lazin Allah za ku sha mamaki. Mun san ku, Kun san mu, babu wata alaƙa ta zumunci wadda za mu ɗauke ma ƙafa. Yadda ba ku ɗauke mai ba, ɗan Gawo ne, ɗan Filinge ne, kuma ɗan Gawo ne, ɗan Filinge ne. Akwai mutane daga ƙetare waɗanda suna zagin Nijar, su ce Nijar gaba ɗaya karuwai ne, wata ta ce Nijar rabin su karuwai ne. Ana zagin mu, a ce muna jahilai, ba ku ɗauki mataki a kai ba sai ɗan ƙasarka, ɗan ƙasarka ma ɗan yankinka, saboda kaga an wulaƙantar da shi. To wanga bidiyo ba mu yi magana komai ba ma a ciki, amma muna buƙatar duk wanda yake da alaƙa da waɗanga rai biyu, wa da ƙane, to ka tura musu wanga bidiyo, kada su yarda Habibu Mikiya ya wulaƙanta. Wallahi da aka wulaƙantar da shi ba za mu shiru ba, kuma yanzu ma za mu fara yin abin da za mu yi. Muna jira ne mu san ya matakin ya ƙare na niyaba, saboda na kira na samu labari tabbas suna niyaba. Habibu ma yana can a kulle, ba za a ba ko mutum ya je ba zai samu ganin shi ba sai in lokacin da za su hawan kotu a yi shari'a. Kenan kun ɗauki matakin kun kai shi har sama, to mu ma ku jira mu, namu za mu ɗauka shi, in sama zai kaiwa, in ƙasa zai kaiwa, za ku gani a idanuwanku. Muna fata Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kada ku manta jama'a, a ƙarshe wanga foto na Mikiya, duk wani ɗan Nijar da yake a saman TikTok, kai capture ɗin shi ka ɗora shi a saman profile kinka. Vive le Niger, vive la CNSP, libérez Habibu Mikiya.